Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Umma ta taɓe baki tana faɗin to fa taɓarar ta zo, to kun ga bara na yi nan, Allah ya ba mu alkhairi. Umma ta shige ɗaki abinta, tana shiga ita ma ta share hawayen da suka maƙale mata cikin ido. Aure yaƙin mata. Su ma bayan sun gama shashshare hawayen suka tashi daga tabarmar suna kaye-kayen tsakar gida kafin su shige ɗakinsu. A can ɗin ma babu mai magana, jikinsu duk a sanyaye. Suka yi shirin barci, kowacce ta kwanta da tunani. Abubuwa da yawa ke saka su Jidda kuka idan suka tuna za su yi aure. Na farko rabuwa da juna da kuma ummansu farin cikinsu. Na biyu, wane irin miji za su ci karo da shi? Mai irin halin abbansu ne ko kuwa wanda ya fi nashi muni? Na uku, ta yaya ummansu za ta ji daɗin rayuwa babu su a kusa? Tun da suka tashi su ne take gani ta ji daɗi. Ƙaunar da take musu ce ta saka ta haƙurin zama da mahaifinsu, duk da munin halinsa da rashin ƙaunar da yake nuna musu da ita kanta. To ta yaya ba za su damu ba a yayin da suka tuna za su tafi su bar ta cikin kaɗaici, bayan ita ta zauna don ta gusar da nasu kaɗaicin a lokacin da suke matuƙar buƙatar ta. Haka kowaccensu ta yi ta saƙawa da kwancewa har dare ya yi nisa. Ganin sun kasa barci, Jidda ta ce su tashi je su yi alwala su zo su yi sallah. Wannan shawarar suka bi, suka fito domin ɗaura alwala. Umma da ke sallar ita ma duk ta jiyo motsinsu, godiya ta yi ma Allah da ya ba ta ‘ya'ya irin su Jidda. Dama akan ce Ubangiji baya haɗa ma bawa zafi biyu, idan ta ƙuntata wajen mahaifinsu sai ta ji sauƙi da farin ciki a gare su. Ita ko ta yaya za ta jahilci ni'imar Ubangiji buwayi gagara misali? Shi ma da yake a cikin duhun kai Allah ya ganar da shi gaskiya. Washegari duk sukuku suka tashi, ga shi ranar Lahadi ce babu makaranta, haka dai suka taimaka wa Jidda ta shirya kayanta kala biyu. Sai yunifom ɗinta kala biyu, su ma tafiyar ta kwana 3 ce kacal ko 4. Bayan sun gama karin kumallo Uncle Yahaya ya iso, don tare za su tafi. Ƙa'idar makarantar su Jidda ce in har tafiya irin wannan ta kama sai da muharraminka. Ba su yarda tafiya iya malamai da ɗalibai ba, kowacce za ta zo da muharraminta ne a je da shi. Sauƙinsu ma ko da tafiya ta kama ta ƙetare, to lallai maƙwabtan Najeriya ne irin su Cameroon, Nijar da dai sauransu. Mafi yawanci kuma duk tafiya ce ta mota balle a ce babu kuɗi. Har makaranta Zara da Walida suka yi mata rakiya, sun iske Malam Mustapha da Malam Bilal, ƙanin Malam Aliyu. Sai Malam Mika'il da sauran ɗaliban da za a yi tafiyar su ma da 'yan rakiyarsu. Ba su wani ɓata lokaci ba suka shiga. Har suka fice su Walida ba su bar ɗaga ma Jidda da Uncle Yahaya hannu ba. Ita ma Jidda na ɗaga musu. Yayin da Uncle Yahaya suke kira. Yayin da Uncle Yahaya suka ƙara burge shi da ƙara jin ƙaunar yaran, don tarbiyyarsu da zumuncinsu na burge shi. Sosai ya yarda da maganar nan ta Bahaushe da yake cewa mace ita ce ginshiƙin zumunci, don in har babu ita sai ka ga 'ya'yanka kowanne da inda ya yi. Wannan shi ne zuwan Jidda Abuja na uku, don haka bata wani damu da ɓata lokaci wajen kallon hanya ba. Asali ma ramuwar barci ta shiga yi saɓanin abokan tafiyar tata da ke hira a hankali. Su Uncle Yahaya da su Malam Mustapha ma hirarsu suke yi wadda ta danganci rikicin rayuwa da ta'addancin da ke faruwa a duniya, kullum ana cewa musulmai ne. Sun isa Abuja ƙarfe 3 na rana, don ko kaɗan ba su yi gudu ba. Tafiya suka yi a tsanake babu wani ci da zuci. Sun tsaya a Kaduna suka yi sallah, sun kuma daɗe kusan awa 1 da wani abu. Tuni Jidda ta tashi, duk da ba hira take ba tana sauraron hirar ta ɓangarori biyu, 'yan uwanta ɗalibai da malamansu da iyayensu. Sun isa babbar makaranta ta Arabic da ake ji da ita a ciki da wajen Najeriya, don akwai ɗalibai cikinta har da na ƙetare. Sannan ta haɗa ƙabilu daban-daban, makaranta ce da duniyar ilimin addinin Islama ke ji da ita matuƙa. Don duk wanda ya je nan lallai ya kai abin kallo a duniya. Lallai ya kai abin kallo da tutiya ga al'ummar musulmai. Makaranta ce tun daga nursery har zuwa university. Guda biyu ce makarantar, ta mata ce farkon shiga layin sai ta maza a can ƙarshe. Wadda nisansu ya kai za ka iya hawa mashin ma. Babu yadda za a yi namiji ya shigo sashin mata, haka ma mata ba su da hurumin shiga sashin maza.
Akwai tsaro sosai a makarantun mai ban sha'awa da tutiya ga al'ummar musulmi. Wani taro da su Jidda suka zo a makarantar suka sauka, amma lokacin an ma ɗalibai hutu. Sai 'yan manyan kawai suka tarar 'yan jami'a, amma wannan karon ɗalibai na nan. Bayan 'yan wasu abubuwa da suka gudana aka kai su Jidda masauƙinsu a cikin hostel. Tarba suka samu ta mutunci ga ɗalibai 'yan uwansu. Sai kaf-kaf ake yi da su, haka ma sauran ɗaliban da suka halarci taron daga ƙasashe daban-daban. Duk da waɗannan abubuwan hankalin Jidda na ga tunanin ummanta da 'yan uwanta. Kaɗan-kaɗan sai ta ayyana ko me suke yi yanzu a zuciyarta. Yawan murmushinta ya saka wata ɗaliba mai suna Kemi tambayar ta cikin harshen Larabci. Dan Yoruba ce ba kuma ta jin Hausa, ita kuma Jidda ba jin Turanci take ba sai tsinta-tsinta da ake koya musu a makaranta da kuma wanda 'yan uwanta ke koya mata. Murmushi Jidda ta yi mata kafin ta ce babu komai. Kaɗan Kemi ta ba dan Kemi ta yarda ba ta bar ta. Ranar dai haka suka kwana cikin ɗalibai, inda da daddare aka gudanar da lakca mai taɓa zuciya da ruhi, wanda aka saka ma suna tarbiyyar musulmai a yau. Sosai wannan lakca ta shiga su Jidda da sauran ɗalibai. Ƙarfe 11 aka tashi, kowa ya nufi makwancinsa. Da ƙyar Jidda ta samu ta yi barci don kewar su Zara ta addabi zuciyarta matuƙa. Washegari ma bayan sallar asuba an kuma yi musu lakca ita yaya ya kamata mu rayu a matsayin musulmai. Ita ma dai ta shigi su Jidda sosai don har kuka wasunsu suka sha saboda jin kurakurai da al'ummar musulmai suke tafkawa a cikin zamantakewar rayuwa. Wadda a yanzu mafi yawancinmu ba ma kare haƙƙoƙi da dokar da addininmu ya sharɗanta mana mu rayu. Kowa gaban kansa yake yi da abin da ya yi masa a zuciya. Rabbi ka gyara mu, mu da halayenmu. Sosai ake shirya ma zuwan manyan baƙi wannan taro. An gyara ƙaton fili da akan gudanar da makamantan wannan taron. Mazaunin ɗalibai, mazaunin manyan baƙi na iyaye ɗalibai irin su Jidda daga ƙasashe 10 na Afirka. Ƙarfe kusan 9 na safe su Jidda suka fito daga hostel, tuni har waje ya ɗinke da jama'a. Manyan baƙin da aka gayyata duk sun iso. Malam Abdulra'uf Adam Maina yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da ake ji da su a wannan wajen. Tun kusan ƙarfe 8 na safe ya iso shi da tawagarsa. Da haka komai da ke gudana a wajen a kan idonsa ne tun daga fitowar ɗalibai da isowar sauran jama'a baƙi. Ƙarfe 10 waje ya nutsu don mafi yawan waɗanda ake jira sun iso. A cikin ɗaliban makarantar aka tarar da wata ta fara karatun Alƙur'ani cikin nutsuwa. Tsit kake ji wajen yayi, kowa na sauraron zazzaƙar muryarta. Bayan ita ma wata ta kuma zuwa ta yi, daga nan wani malami ya karɓa yana jan doguwar addu'a da fatan alkhairi ga kowa tare da miƙa gaisuwar barka da zuwa ga manyan baƙi irin su Malam Abdulra'uf wanda shi ne farkon ma ambata. Komai yana gudana da harshen Larabci. Malam Abdulra'uf shi ne wanda ya fara gudanar da jawabi a wajen taron tare da yi ma kowa fatan alkhairi na musamman. Daga nan sauran manyan baƙi da ya kamata su tofa nasu su ma suka tofa. To fa, taro fa ya fara gudana bisa jagorancin lecture daga malamai daban-daban da suka fito a sassan ƙasashe, kowa da taken tasa lecture ɗin mai shiga ɓargon jiki. Su Jidda dai suna ta saurare da ɗaukar darussa, lallai wannan taro ya cancanci a kira shi na ƙara ma juna sani. Zuwa ƙarfe 1 aka tafi gudanar da sallah da kuma ba ma baƙi filin cin abinci da hutawa. Su Jidda duk sun koma hostel domin gudanar da sallar zuhur su ma. Zuwa ƙarfe 2 aka daddawo aka ɗora daga inda aka tsaya. A kuma wannan lokacin ne aka ba ma su Jidda dama su ma. An fara kiransu ne makarantu-makarantu suna gudanar da karatun Alƙur'ani mai girma. Sannan kowacce a bata damar yin bayani akan wani abu cikin mintuna 5. Ko da aka zo makarantar su Jidda sai Malam Mustapha ya ce Jidda ta tashi. Gaba ɗaya jikinta rawa yake duk da ba yau ne karon farko da ta fara halartar taro irin wannan ba. Sai dai wannan ya bambanta saboda yawan jama'a gashi kowa ya zuba mata ido. Cikin takunta na sanyi da nutsuwa ta isa inda ake buƙatar ganinta. Kanta a ƙasa bata iya kallon kowa ba saboda ta saba koyaushe fuskarta sanye da niƙaf. Ko da ta tsaya a gaban microphone ɗin ma kanta na a ƙasa. Ta ɗan yi shiru na wasu saƙon kafin ta yi gyaran murya, a hankali muryarta ta fara ratsa lasifika. Da ambaton bismillah ta shiga karatun suratul Al-Anfal. Ba wai don Jidda ta fi kowace ɗaliba iya karatu ba ne za ta burge ka, a'a. Nutsuwa wajen karatun da yadda zaƙin sautin muryarta ke fita wajen fidda kowane harafi ne ya saka zukatan bayin Allah nutsuwa.
Masana na fassara kowace aya daki-daki idan ta karanto a zukatansu. Ubangiji ya ba Jidda matuƙar murya mai sanyi wajen jan ƙira'ar Alƙur'ani mai girma. Idan ta zo ayar da ke gargaɗi, sai ka ji muryarta na rawa alamar tahowar kuka. Har sai da ta saka hankacif ɗin hannunta ta share idonta. Daɗin sautin muryarta ma ya hana a dakatar da ita sai da ta kai. Sannan malam ya samu damar dakatar da ita yayin da hawaye masu ɗumi suka wanke fuskarta. Hankacif ta sa tana tsanewa kanta a ƙasa, yayin da shashsheƙar kukanta ke fita a hankali daga cikin lasifika. Wuri fa ya yi tsit, babu mai ƙwaƙƙwaran motsi don kukan Jidda ya raunana zukatan jama'a da yawa. Ita kanta bata san me ya ƙarfafa kukan nata ba ma. Bayanin ma da kowa ke yi na mintuna 5 ita sai haƙura aka yi aka bar ta. Malam Abdulra'uf kam sai ajiyar zuciya yake saukewa yana ƙara bin Jidda da kallo, yayin da ransa ke hamdala da samun irin waɗannan 'ya'ya a cikin al'umma musulmai. Malamin da ke kiran sunayensu ya yi gyaran murya yana faɗin, "Masha Allah Malama Jidda, irin ku su ne al'umman musulmi da musulunci ke buƙata. Allah ya albarkaci rayuwarki, ina taya iyayenki farin ciki da samun ki matsayin ɗiya. Wannan wa'azi ne a gare mu, yana da kyau idan kana karanta Alƙur'ani ka ringa jin sa har cikin jininka, ma'anarsa da abin da yake magana a kai. Ta wannan hanyar ne tsoron Allah da ƙarfin imani zai kuma yalwatuwa a zukatanmu. Kamar dai yadda muka ga Malama Jidda Zakari Yaro ta tsinci kanta a ciki yanzu. Kuma sauran ɗalibanmu Allah ya albarkaci rayuwarku gaba ɗaya." A take wajen ya ɗauki kabbara ta ɗalibai da ambaton amin. Daɗi ya kama Uncle Yahaya sosai, sai nanata godiyar Allah yake a zuciyarsa da takaicin ɗan uwansa da ya gaza fahimtar baiwa da ni'imar da Allah ya masa ta samun waɗannan yara. Jidda kam wajen zamanta ta koma ta zauna tana ci gaba da sauke ajiyar zuciya. Abubuwa masu mahimmanci sun ci gaba da gudana har zuwa ƙarfe 3:40. Lokacin ne kuma taro ya tashi lafiya cike da addu'o'i ga ɗalibai da iyayensu. Washegari kam an gudanar da lecture ne wadda gaba ɗayanta Malam Abdulra'uf Maina ne ya yi ta sosai tsohon ya burge Jidda. Ji take ina ma ita jininsa ce. Bayan kammala lecture ɗin Malam aka ba da kyauta ga su Jidda, wanda cikin amincin Ubangiji ta samu babbar kyauta ta saka sunanta a jerin ɗalibai uku da za a tantance su wakilci Najeriya musabaƙar da za ta gudana a ƙasar Saudiyya shekaru 20 zuwa ƙasa. Wannan abu ba ƙaramin farin ciki ya saka Malam Abdulra'uf Maina ba, ganin ɗaya daga cikin ɗaliban yankinsa kuma yarensa ta samu wannan dama. Yayin da Jidda ke gudanar da godiyarta ga Allah da jigogin wannan taro sai kuka ya sarƙe. Malam Abdulra'uf ya murmushi yana ambatar sarkin kuka kenan akan leɓɓansa. Shi kansa Malam Mustapha murmushi yayi yayin da Uncle Yahaya idonsa ya cika da hawaye. Dan shi kam ya fahimci kukan Jidda da biyu ne. Yau kam an tashi ƙarfe 1 yayin da manyan baƙi suka yi haramar tafiya. Su kuma su Jidda sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu da rai. Baje suke a falo, su Khalil na homework yayin da Abba ke kallon labarai. Hajiya Hindu kam ana zaune gefe an kashe kan ɗauri ana latsa waya da ɗora lemo. La Abba, wannan tana kama da Jiddan gidan Umman Gwammaja. Hussein ya faɗa idonsa a TV shi ma. Ware ido sosai Abba ya kuma yi, ita ma Hajiya Hindu da su Khalifa duk suka kalli TV. Wata 'yar zabura Abba ya yi don mamaki, tabbas wannan Jidda ce 'yarsa. Wato da ya ce kar da ta je sai da ta je kenan. Bai kai ƙarshen tunaninsa ba aka wuce rahoton taron da su Jidda suka yi. Hajiya Hindu cikin taɓe baki ta ce, ita ce kuwa Hussein, an je nuna mana su masu addini ne ko? Ai tsoron Allah a zuciya yake dai. Dariya Khalifa ya yi suna tafawa da Hassan tare da faɗin tabɗi su ustaziya kenan. Dariya duk yaran suka yi har Hajiya Hindu, amma banda Abba da Munir da ya barci. Abba kam ransa ne a ɓace. Wai Jidda bata bi umarninsa ba. Da a ce dare bai yi ba, da yanzu sai ya je ya sauke ma Umma ta cikinsa kafin Jidda ta dawo ya ci ubanta. Su Umma dai ba su san wainar da ake toyawa ba, don su ba kayan kallo ke gare su ba. Sai yau da yamma sai ga Sadiq da Majid sun zo gidan, yaran Uncle Yahaya. Da fara'a Umma ta tare su, haka ma su Jidda, Walida da Sadiq kansu ɗaya.
Dan shekarunsu kusan ɗaya ne, don haka take kiransa Hussein, shi kuma ya ce bai yarda ba. Ita ce Husaina, shi ne Hassan. Yau ma tana jin sallamar su da gaida Umma ta fito daga ɗakinsu tana faɗin oyoyo Hussein ɗina. Hararar ta yi cikin wasa shi ma yana faɗin Hassan dai. Umma don Allah ni da ita wane babba? Dariya Zara da ke wanke uniforms ɗinsu ta saka musu. Umma don Allah yau dai ki raba gardamar gayun nan. Ko kuma a bari sai Yaya Jidda ta dawo sannan. Da sauri Majid shi ma ya ce i a bari sai Yaya Jidda ta dawo don kar su musa ma. Kun ga an yi gaban kowa kenan. Umma da ke dariyarta har yanzu ta ce Allah ya shirya ku dai. A tare suka amsa da amin ummanmu. Kun san wani albishir ma muka zo faɗa? Wannan ƙanwar tawa ta katse mana hanzari. Umma da Zara suka ce a'a sai ka faɗa, yayin da Walida ta antaya masa Sadiq harara, shi ma ya rama yana mata gwalo. Da sauri Majid ya ce Umma wallahi an nuna Yaya Jidda a TV jiya. Dan Allah da gaske? Zara ta faɗa tana saurin ajiye kayan da take cuɗawa a hannunta. Umma da Walida ma a ɗokance suka ce da gaske Majid? Wallahi kuwa Umma. Zama suka yi suna ba su labari, farin ciki duk ya cika su Umma har da hawayen daɗi suka cika mata idanu. A nan su Majid suka kai har dare ba su tafi gida ba har sai da suka ci abinci. Daga Umma har su Walida kwana suka yi suna miƙa godiyarsu ga Ubangiji ga wannan nasara da Jidda ta samu. Fatansu Allah ya dawo musu da ita lafiya. Tun da Malam suka baro Abuja sai yarinya mai kuka ke ta masa kai kawo a zuciya. Haka kawai yake jin farin ciki da kasantuwarta 'yar yankinsa kuma yarensa. Daɗin daɗawa kuma ga shi a makarantarsu take karatu. Yana mamakin ya ma aka yi bai san ta ba. Lallai dole ne ya yi bincike a kan yarinyar nan, don yana ganin za ta dace da tunaninsa. Ya ɗan yi murmushi saboda hango ta tana kuka, ko kaɗan ya lura kuka baya mata wahala. Sai ka ce Aliyunsa. Shi ma abu kaɗan ke tada masa hankali. Ya kama kuka tamkar wani mace. Ya kama kuka tamkar wani mace. Mutum ne shi mai yawan tausayi. Malam ya kuma murmushi saboda jin ƙarin ƙaunar Aliyu, wanda jama'a ke kira magajinsa. Har suka iso gida da tunanin Jidda a ransa. A yau ƙarfe 12 su Jidda suka baro cikin Abuja cike da kewar ƙawayensu ɗalibai da kuma murnar nasarar da suka dace da ita a can. Gaba ɗaya Jidda cikin zumuɗin son ganin 'yan uwanta take da Umma da sai ka ce wadda ta shekara ba ta gida. Sai kusan 5 na yamma suka iso cikin Kano, kaf ɗaliban da iyayensu kowanne har gida aka kai shi. Su Jidda su ne na ukun saukewa a ƙofar gidansu. Yau ko addu'ar shiga gida bata tsaya yi ba, ta shiga gida da murna tana ƙwala kiran sunan su Zara. Umma ce kawai a gidan, don haka ta fito daga ɗaki ita ma cike da murna. Jidda ta ajiye kayan hannunta ta maƙalƙale Ummansu tana sakin kukan farin ciki. Umma ma cike da murna ta yi mata ƙwaƙƙwaran riƙo. A haka Uncle Yahaya ya shigo ya same su yana waya. Murmushi kawai ya yi ya ci gaba da amsa wayarsa. Jidda da suka saki juna da Umma ta fara tambayar Umma ina 'yan uwana? Yanzu za su dawo, gidan Indo suka je siyo awara. Yanzun za ki gan su. Ɗauko ma babanku tabarma mana, an bar su a tsaye. Ɗakin Umma Jidda ta shiga ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa ma Uncle Yahaya da har yanzu yake waya. Walida da Zara ne suka shigo da sallama. Ganin Jidda ya saka su ajiye kayan hannunsu suka maƙalƙale ta suna ihun murna. Tuni sun haukata gidan da hayaniya. Umma da Uncle da ya gama waya sai dariya suke musu da mamakin wannan soyayya. Sai da suka gama murnar su kafin Umma da Uncle Yahaya suka samu damar gaisawa, su ma suka zo suna gaishe shi da masa sannu da zuwa. Yayin da su Jidda ke murnar su Uncle ya samu damar yi ma Umma bayanin komai da ya faru. Farin ciki ne sosai ya kama ta, ta ma rasa yadda za ta misalta. Bidiyo ɗin da ya ma Jidda da waya ya kunna mata tana gani, tuni hawaye sun wanke fuskarta. Su ma su Zara suka amsa suka gani, ji suke tamkar su lashe 'yar uwar tasu don daɗi. Da ƙyar Uncle ya tsaya aka buɗe kyautar da Jidda ta samo, littattafai ne da kuɗi ₦50,000. A take duk suka zaro ido don mamaki. Umma ta ajiye ma Uncle kuɗin duka a gabansa ta ce ya ɗauka. Ita Jidda tun daga littattafai. Murmushi yana mamakin kawaici irin na Yagana, ya miƙe yana faɗin lallai Maman Nafisa, to wannan tsarin naki kam bai yi ba, Jiddodo Allah ya huta gajiya ni na yi nan. Duk magiyar da Umma take masa bai saurare ta ba ya fice abinsa. Sabon shafin murna suka ƙara buɗewa bayan fitar Uncle.
Walida na haɗa wutar gawayin da za su soya awara, Zara kuma na yanka su albasa da kabeji. Jidda da ke kusa da Umma zaune tana ta ba su labarin komai da ya faru a wajen. Haka suka kasance a wannan dare cikin firar yaushe gamo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.